وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya sake haɗa fiskokinmu a cikin wannan masallaci na wannan markazi mai albarka na Usman Ibn Affan. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarmu da zurriyarmu albarka. Allah kuma ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. E darasinmu na yau, waɗansu ayoyi nake so na karanta mana a cikin Suratul Ra'd daga aya ta 19. Yana daga cikin tsari na Allah da kyautatawar Allah, duk abinda Allah zai hukunta wani a kansa, to sai ya mishi bayanin wannan abu. Babu wani mutum da zai je gaba ga Allah ranar alkiyama a tsayi da shi akan ayyukan alkhairi ko sharri face kafin isansa gaban Allah an mishi bayani akan waɗannan ayyuka. Idan ka bibiyi Alkur'ani, za ka ga duk wani matsayi da Allah ya bayar, duk wata falala da Allah ya bayar, duk wani yanayi da Allah ya tsayi da bawa a kai, to Allah sai ya ma bawa bayanin dalilin da ya sa ya tsayi da shi a wannan matsayi. Saboda haka musulunci babu wani abu na kulewan kai da za ka ce bari mu tafi lahira ko a sa'a ko ba a sa'a ba. Idan a sa'a ne, an gaya maka hanyoyin da ake samun sa'a. Idan aljanna ce, an gaya maka hanyoyin da ake samun aljanna. Idan azaba ce, Allah ya tsare mu da mummunar makoma, to ba wani gaba da Allah bai yi bayanin abin da ke haifar da mutum ya samu wannan mummunan yanayi ba. Wannan shi Allah haka yake. Shi yasa ya ce liyahaya man hayya an bayyana, liyahalika man halika man halaka an bayyana, wa yahya man hayya an bayyana. Wato duk wanda zai halaka, Allah ce zai halaka ne idonsa a buɗe. Duk wanda zai rayu rayuwa ta imani da alkhairi, Allah ce zai rayu ne akan dalili da hujja, idonsa a buɗe. Shi yasa duk wanda ya je gaba ga Allah ranar alkiyama, duk yadda sakamakonsa ya kasance, Allah ba zai ce a mai horo ko a mai wani hukunci ba sai ya tambaye shi, wannan abun da ya sa ka matsala a ranar alkiyama, ka san da abun dama ko baka sani ba? Sai mutum ya ce ya sani. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabana. Duk lokacin da aka tsaida mutum za a mishi wani abu ko meye abun, sai an tambaye shi, abun da za a makan nan dama kana da labarin in ka aikata za a maka wannan abun? Sai ya ce eh Allah, ina da labari. Saboda yadda Allah ya fayyace kowane al'amari daki-daki. Yanzu idan ya zo Allah yana magana akan aljannar firdausi, sai da ya faɗi sifofin masu shiga aljannar firdausi. Haka ne ba? Qad aflaha almu'minun Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Saboda haka in kana son firdausi, dama an jera ayyukan da ake yi a shiga firdausi. Da Allah ya yi magana akan waɗanda ya sayi rayukansu, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ƙarshe da ya zo sai ya ce at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ibuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'rufi wan nahuna 'anil munkar. Jama'a, muna fahimta? Da Allah ya zo yake maganan waɗanda za a ɗaure su da kokomai a ranar alkiyama, khuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluquhu. Sai fara jira, innahu kana la yu'minu billahi al-azim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Allah sai ya jero irin abubuwan da mutum ke aikatawa. Saboda haka duk abin da za a ɗora bawa a kai, Allah ya fayyace bayani a kansa. Abin da ke kan bawa, abu na farko imani, kyautata imaninsa, neman ilimin addini saboda ya san yadda za su haɗu da Allah, ya san wane ne Ubangijinsa, tsayuwa akan ayyukan alkhairi domin samun tabbatuwa a duniya da lafiya. Allah ya ce, afa mai ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma? Allah sai ce innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ya ce yanzu wadda yake sani, afa mai ya'lamu, yanzu wadda yake sani, yake da yaƙini, ya tabbatar annama unzila ilayka min rabbikal haqq, wannan abin da aka saukar maka daga Ubangijinka na Alqur'ani da sunna shine gaskiya. Allah sai ce kaman huwa a'ama, yayi ɗaya da makaho? Allah sai ce innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ce iyakar waɗanda suke wa'astuwa su ne ma'abuta hankula, waɗanda suke da hankali. Babu wani abu da sunansa gaskiya, gaskiyar na gaske, kamar Alkur'ani. Allah ya ce wadda ba zai gane haka ba, Allah ce sai dai in makaho ne. Amma wadda zai iya gani, wadda zai iya ji, wadda zai iya mu'amalantarsa, Allah ce zai gane Alkur'ani sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah. Ko karanta Alkur'ani ake yi, kasan Ƙur'ani ko mala'ika bai sai shirya shi ba. Idan ana karanta ma'anoni na Alƙur'ani, idan kana jin saƙonni na Alƙur'ani, ba yadda za a yi a ce Alƙur'ani ba daga wajen Allah yake ba. Allah ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika haqq, yanzu wanda yake da sani, yake kuma sanin abin da aka saukar maka daga Ubangijinka shine tsantsar gaskiya, kaman huwa a'ama, yayi ɗaya da makaho? To makaho shine wanda bai san haka ba, bai kuma yi imani da haka ba. Makaho shine wanda bai san haka ba, bai yi imani da haka ba. Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Allah ya ce da gaskiya muka saukar da Alqur'ani, da gaskiya Alqur'ani ya sauka. Allah ya ce mun saukar da Alqur'ani ne a bisa manufofi na gaskiya. Allah ya ce to wanda ya san haka shine rayayye, shine mai gani. Wanda bai san haka ba, bai yi imani da haka ba, Allah ya ce makaho. Shi yasa wurare da yawa idan Allah ya zo siffanta tsakanin wadda ya yi imani da wadda bai yi imani ba, ko dai ya siffanta shi da matacce da rayayye. Wa ma yastawi al'a'ma wal basir. Allah ya ce ba za su daidaita ba makaho da mai gani. Wannan makaho ne, ka duba yadda yake tafiya, yadda yake lalumen hanya, wannan idonsa biyu. Allah ce to misalin wadda ya yi imani da Alƙur'ani, ya fahimci Alƙur'ani, ya gane saƙon da Alƙur'ani ke da shi, da wadda bai yi imani ba, bai fahimta ba, Allah ya ce kamar makaho ne da mai gani. Allah ce kuma ba za su taɓa daidaita ba. Wala zulumatu wala nur. Allah ya ce kuma da dufai da haske ba za su daidaita ba. Da duhu da haske, yanzu ana ɗauke wuta komai sai ya tsaya.
Inda za a kashe wuta a ce a duhu za mu yi muhadaran, ba za ta yiwu ba. Ko yaro ne ɗan shekara 2 ya san bambancin haske da duhu. Allah ce to Alƙur'ani da musulunci da imani haske ne. Allah ce duk abin da ba musulunci ba, Allah ce duhu. Wala zillu wala harur. Allah ya ce kuma ba za su daidaita ba, ba za su daidaita ba inuwa da rana. Wannan inuwa ne, imani inuwa ne, musulunci inuwa ne, Alƙur'ani da sunna inuwa ne, addini inuwa ne. Duk abin da ba addini ba kafirci ne, sabon Allah ne, bid'a ne, shirka ne, rana ne. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Allah ya ce da matattu da rayayyu ba da su taɓa zama daidai ba. Wannan zai iya faruwa ne ga wadda ya yi imani da Allah ya kuma gaskata Alƙur'ani. Sai Allah ya ce innama adatu hasri, innama ya tazakkaru ulul albab. Allah ce iyakar waɗanda suke wa'astuwa su ne masu hankali daga cikin mutane. Shi Alƙur'ani ba kowa ne yake wa'astuwa da shi ba. Allah ya ce mai hankali shi ne zai wa'astu da abin da ke cikin wannan gaskiya da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ulul albab. A wani gu Allah sai ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Allah ce kaga wannan littafi ne gagarabadau, littafi ne mai albarka da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, liyadabbaru ayatihi, don bayi su yi tadabburin alqur'ani. Tadabburin alqur'ani shine nazarin alqur'ani. A karanta alqur'ani, ka ji maganar da take cikin alqur'ani, ka yi nazarin saƙon da Allah yake so ya isar maka a cikin alqur'ani. Wannan shine manufar saukar da alqur'ani. Idan ka haddace alkur'ani, alkhairi ne babba a duniyarka da lahirarka. Ka iya karanta alkur'ani da kyau, alkhairi ne babba a duniyarka da lahirarka. Amma manufar saukar da alkur'ani shine ka gane saƙon da yake cikin alkur'ani. Sai Allah ya ce wali yatazakkara ulul albab. Allah ce don masu hankali su wa'asta. Inda za ka bi alkur'ani duka, Allah yakan ce iya masu amfanin alkur'ani, Allah ce masu hankali ne kawai. A wani kusa ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah yakan ce ba wadda zai wa'astu in ba masu hankali ba. To yanzu masu hankalin ne Allah zai jero suwaye masu hankali, don ka gane kana da hankali ko baka da hankali. Ka gane kuma meye hankali, abinda kai kake kallo hankali shine hankali. Allah ya ce wadda ya yi imani da wannan abu da muka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ɗaya yake da wadda bai yi imani ba. Wadda bai yi imani ba makaho ne. Allah sai ya ce to amma fa wannan littafi mun saukar da shi ne don mu wa'aztar da mutane. Allah sai ya ce to amma ba mai wa'aztuwa da shi, Allah ce in ba masu hankali. Kamar yadda muka faɗa wurare da yawa, Allah yakan ce fir ba ma wadda zai wa'aztu da alkur'ani, Allah ce in ba mai hankali ba. Abu na farko Allah sai ce allazina yufuna bi ahadillahi. Sifar su ta farko masu hankali su ne waɗanda suke cika alkawarin Allah. Wala yanquduna al-misaq. Allah ce ba su warware alkawuran da ke tsakaninsu da Allah, ba su warware alkawuran da ke tsakaninsu da bayan Allah. Wato yana daga cikin abu mafi girma da ya kamata ka dinga kwana kana tashi da shi, shine duk daren daɗewa akwai ran da za ka je ka tsaya ku yi magana da Allah. Wannan ka dinga sanin haka, hakan kuma da gaske ne, kuma wallahi ba fashi. Annabi ya ce ma minkum ahadun illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce ba ɗaya daga cikin ku face zai yi magana da Allah kai tsaye, babu ɗan tafinta tsakaninsu. Wannan abun da kake ji ake faɗa, wallahi malam, kar ka yi aune Gobe kaga matakin farko a kanka shine na barin duniya. Wannan shine hankali. Wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ayyun nasi akyas, ayyul mu'minina akyas, a cikin mu'minai waye mafi wayo, waye mafi hankali? Kala ya ce aktharuhum lil mauti dhikran, shine wanda yafi yawan tuna mutuwa, wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, wanda yafi shiri da tanadi ma abunda zai biyo bayan mutuwa. Annabi ya ce wannan shine mafi hankali. Mun ji tambayar ayyul mu'minina akyas, ya ce ma annabi a mutane a cikin mu'minai, inda a ce duk masallacin nan mu mu'minai ne, Allah ya sa haka ne. To tambayar da ya ma annabi, a gungunmu na mu'minan nan waye kuma yafi hankali? Kala sai annabi ya ce aktharuhum lil mauti dhikran, wadda a tsakaninmu yafi yawan tuna mutuwa, wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, yafi kuma tanadi da shirin ma abin da zai biyo bayan mutuwa. Annabi ya ce ula'ikal aqyas, waɗannan su ne masu basira da hankali a cikin mu'minai. Babu wani daga cikinmu face akwai yarjejeniya tsakaninsa da Allah akan dalilin da za a kawo shi duniya shine zai zo ya bauta ma Allah, kuma zai kaɗaita Allah da bauta. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, lokacin da Allah ya ciro tsatson annabi Adam daga tsatson iyayensu, wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum? Allah ce ba ni ne Ubangijinku ba? Kalubala shahidna. Duka ɗan adam muka ce Allah mun shaida kai ne Ubangijinmu, kuma kai kaɗai za mu kaɗaita da bauta. Babu wani ɗaya daga cikinmu face sai da ya yi alkawari ma Allah cewa idan Allah ya kawo shi duniya zai tsaya ya bauta ma Allah shi kaɗai, ba zai yi tarayya da shi ba. Wannan dalilin ya sa duk al'ummar da Allah ya ɗaga a bayan ƙasa sai ya turo mata manzo, manzon sai ya zo ya tunasar da ita akwai fa alkawari da yarjejeniya tsakaninku da Allah. Alastu bi rabbikum? Allah ya ce ba ni ne Ubangijinku ba, ba ni ne abin bautar ku ni kadai ba abokin tarayya ba? Kalubala shahidna. Duka ƴaƴan annabi Adam alaihi salatu wasalam suka ce Allah mun shaida haka ne, kuma mu shaidu ne akan kanmu da kanmu. Allah sai ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce to na kafa ku ne shaida akan kanku da kanku don kar mu haɗu da ku ranar alkiyama. Allah ya ce ku ce mini kun manta ko kun gafala, kun rafkana, wani abu ya ɗauki hankalinku. Allah ce kar mu haɗu da ku ku ce kun rafkana. Wa id akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Allah sai ya sanya 'yan adam su zama shaida akan kansu da kansu. Bai ce mala'iku ku zama mun shaida ba, bai ce aljanu ku zama shaida ba, bai saka wani jinsi su zama shaida akan 'yan adam ba. Allah ya ce ma 'yan adam ku ku zama mun shaidu akan kanku da kanku. Ƙalubala shahidna, duka muka ce Allah mun shaida. Allah sai ce an taqulu yawmal qiyama, bi ma'ana li alla taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ce to kar mu haɗu da ku ranan alƙiyama ku ce kun rabkana ko kun gafala daga wannan alƙawari da yarjejeniya. A wani waje Allah ya ce wa malakum la tu'minuna billahi, me ke gare ku, ma'ana me ya same ku ba za ku yi imani da Allah ba? War rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, bayan ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kiran ku zuwa ga ku yi imani da Ubangijinku. Sai Allah ya ce wa qad akhadha mithaqakum, alhalin Allah ya riƙe alƙawarinku, kun yi yarjejeniya da shi za ku tsayu akan kaɗaita shi da bauta. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, Allah ce ku tuna ni'imomin da Allah ya muku. Sai ya ce wa mithaqahu allazi wathaqakum bihi, da alƙawari da yarjejeniya da ya kulla da ku. Wannan abu ne na farko da Allah zai fara tambayanka a ranar alkiyama. Shin ka san dalilin da yasa na kawo ka duniya?
Kai da kanka zaka ce, Allah, na sani. Me ya kawo ka duniya? Zaka ce, Allah, na zo ne in kaɗaita ka da bauta. Sai ya ƙididdige maka shekarun da ya baka. La tazulu qadama ibn adam yawm al-qiyamati min inda rabbih hatta yus'ala an khamsin, an umrihi fi ma afnahu. Idan shekara 60 Allah ya baka, sai ce maka, to shekara 60 da na baka nan, me kai ta yi a duniya har suka kare? Ba wadda ba zai lissafa abin da ya yi a shekarunsa ba. Idan shekara 70 ne, idan shekara 100 ne, Allah zai ce na baka shekara kaza da watanni kaza da kwanaki kaza. Allah zai ce ka yi mishi bayani waɗannan shekaru meye ka yi ta yi har suka ƙare a rayuwar duniya. Kai da kanka da ka yi lissafi. Shi dai ga abin da ya kawo ka duniya don shi. Saboda haka duk abin da kake yi a rayuwar duniya ribar kafa ne. Ofis ɗinka ribar kafa ce, kasuwanka ribar kafa ne, nomanka da kiwonka ribar kafa ne. Duk abin da ka gani a duniya ribar kafa ne. Amma dalilin ka zuwa duniya wallahi don ka yi addini. Idan kuma ka gabatar da wani abu a duniya akan addini, wallahi za ka yi nadamar ranar alkiyama. Za ka yi nadamar ranar alkiyama. Kamar ɗalibi ne ya tafi jami'a a wata ƙasa ko a wata jiha. Sau da yawa idan ka je jami'a a wata ƙasa za ka samu ƙungiyar ɗalibai 'yan ƙasarku ko ƙungiyar ɗalibai 'yan jiharku. To ka ƙaddara sai ka shiga hidiman wannan ɗaliban. Duk ɗan Najeriya in bayi da lafiya, kai ne za ka yi ta struggling, yaya za a yi a yi jinyansa, yaya za a yi a dawo da shi gida, yaya za a yi a yi sosin kuɗi, a yi abu kaza, a yi abu kaza. In ya samu matsala da jarrabawansa, kai ne mai shiga da fita a warware wannan matsalan. Duk wannan hidima da ka ɗauka, ba ruwan jami'a. In ba ka yi abin da ya dace ba, koran ka ta yi. Ba za ta kalli ai gashi kana hidima wa ɗalibai ba. Me yasa? Saboda ba wannan ne ya kawo ka jami'a ba. Aikin alkhairi ne, eh, aikin alkhairi ne, amma ba abin da ya kawo ka ba kenan. Saboda haka idan karatunka bai yi kyau ba, ba ruwanta da kai mai taimakon ɗalibai. Idan kuma ka je baka taimaki kowane ɗalibi ba, sai kuma ka yi abin da ya dace na karatunka, za ka fita da sakamako mai kyau. To abu na farko, Allah ya ce alladhina yufuna bi ahadillahi, su ne waɗanda suke cika alkawarin Allah. Wannan alkawari mun yi ma Allah cewa za mu kaɗaita shi da bauta shi kaɗai. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ni da bauta. Dalilin samar da kai, dalilin halittarka, dalilin kawo ka duniya shine don ka kaɗaita Allah da bauta. Saboda haka a wajen Allah addini shine lamba ɗaya. Duk abin da za ka ba ma rayuwarka ko me, ka dubi lambar da ya kamata ka bashi, ka bashi. Amma addini shine lamba ɗaya. In ka sa addini a lamba na biyu, wallahi ka faɗi. Ka faɗi. Saboda haka sifar masu hankali na farko shine alladhina yufuna bi ahadillah, su ne waɗanda suke cika alƙawuran Allah. Sun ɗauki alƙawari ma Allah za su yi abu kaza, za su yi abu kaza, za su yi abu kaza, za su yi aiki kaza. Allah ce to wannan aikin suna masu cika shi. Wala yanquduna al-mithaq. Allah ce ba su warware wani alƙawari da ke tsakaninsu da Allah, ba su warware wani alƙawari da ke tsakaninsu da bayin Allah. Wannan shine sifar ulul albab na farko, shine tsayuwa akan alƙawari da yarjejeniya da yake tsakaninsu da Allah. Na biyu Allah ya ce wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, kuma su ne suke sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi na zumunci ne, sadakoki ne, salloli ne, ayyukan alkhairi ne. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, Allah ce suna sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi. Wa yakshawna rabbahum, kuma suna tsoron ubangijinsu. Wa yakhafuna su'al hisab, suna tsoron mummunan hisabi a ranar alkiyama.
Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal. Abu na farko da malamai suke ambato a ciki shine sada zumunci da kuma dukkan ɗa'a. Shi zumunci abu ne da Allah ya kulla, shi yasa ba a baka zaɓi a kansa ba. Alaƙoƙi da bayi suke da shi a tsakaninsu, akwai alaƙar da ita an baka dama a kanta, kamar matarka da ka aura, an baka dama ka zaɓa, ka amince, ita ma an bata dama ta amince, kafin kuka zo kuka fara zaman. Shi yasa kuma aka baka dama in rabuwa ya zo a rabu. Abokinka da kuka haɗu, ko kuka haɗu kuka ƙulla abokantakanku da zamantakewanku, idan wani dalili ya zo da za a rabu, sai a rabu. Amma ƙaninka ba ku kuka ƙulla alaƙar ba, kawai shi ma ya tashi ya ga wannan wansa ne, wane baffansa ne, wane yayansa ne, ba wadda aka bashi takarda ya cika ya zaɓi ƙannansa da yayu, haka kawai ya tashi ya gansu. To wannan alaƙan tun da ba hannunka wajen ƙullata, kuma baka da dalilin yanke ta, baka da dalilin yanke ta. Shi yasa duk wanda zai sa hannu akan yanke zumunci, take Allah zai tsine mishi albarka. Yana daga cikin ayoyin gaba. Wallazina yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi, waɗanda suke yanke abin da Allah yayi umarni a sadar zumuncinka, Allah ce ula'ika lahumul la'anatu, la'anar Allah ta tabbata a kansu. A suratu Muhammad Allah yake cewa afa asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, Allah ce ula'ika alladhina la'anahumullahu fa asammakum wa a'ama absarahum. Duk wani yunkuri da zaka yi in yana alaka da yanke zumunci kai tsaye, Allah ke tsinuwa a kansa. Saboda shi alaka ce da Allahn da kansa ya haɗa. Ai yanzu a gidanku akwai danginku da 'yan uwanka, ni ma akwai dangina da 'yan uwana. Me yasa ban fito a cikin familinku ba? Me yasa akwai hikima ko babu? Akwai. So babu dama inda ka samu kankan kuma ka ce wannan alakan kai baka yarda da ita ba. To yana daga cikin abu na farko da yake shiga wallazina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, masu sadar da abin da Allah ya ce a sadar. Zumunci yana daga cikin mafi tsadar abin da mai hankali ke sadar da shi. Kawai ka kalli wannan kanin kan Allah ne ya haɗa ka da shi, ba kai ka zaɓa ba. Akwai hikima a ciki ko babu? Akwai hikima. Wannan ƙanin mahaifinka ne, wannan ɗan ƙanin mahaifinka ne, wannan wa ko ƙanin mahaifiyarka ne, haka kawai kawayi gari ka gansu. Wannan alaƙar ga mai hankali bai kamata ya ce zai yi faɗa da ita ba. Me yasa? Saboda shi ma haka ya ganta. Saboda haka za ka mu'amalance su, za ka sadar da zumuncinka da 'yan uwanka gwargwadon yadda shari'a ta ɗora ka a kai. Abinda kuma ya zo maka sun kuyan haka, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Tsari da Allah ya ba ma rayuwa, da yawa mutane suna wahalar da kansu akan abinda ba shi ya kamata a ce sun wahalar da kansu ba. Me yake kawo haka? Shine rashin lura da tadabburi a game da rayuwa. To yadda abin yake, Alhaji Salisu, mutum za ka same shi yana da ɗansa da 'ya'yansa da matansa. Za ka samu 'ya'yankan nan su suka fi kowa moran dukiyarka, karatunsu, bukatunsu, rayuwarsu, ɗawainiyarsu. To amma ɗanka ma da ya fi kowa moran dukiyanka yake maka abin da baka so, balle wani wadda baka mishi abin da kake ma ɗanka. Ga wadda ma kake kashe mai dukiyarka yana maka abin da baka so. To me yasa don wani haka kawai kuna zaune da shi Wataƙila ofis ne ya haɗa, ka dinga ɗaga hankalin kawai yana maka abin da baka so. In abin da kake son ne, ga waɗanda ya fi kamata su maka. Ya kamata ka lura, ya ɓata maka rai, ya ɓata maka rai. To ga wadda dare da rana kana cikin hidimansu ma suna ɓata maka rai. Don me wani bare don ya ɓata maka rai zai ɗaga ma hankali? Idan a maka abin da kake so ne, ai ga wadda suka fi dacewa su ma. Kuma waye tunaninka duk girman Abujan nan aikinsa ya maka abin da kake so? Waye shi? Babu. Kai kuma ka duba, waye kai aikinka ka yi mishi abin da yake so? Babu. To wannan yakan koya wa mutum yadda ya kamata a ce ya rayu. Shi yasa Alƙur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda mutane sun gane sirrin da ke cikin wahayi, wallahi har waɗanda ba su yi imani da Ƙur'ani ba da su zo su riƙe Ƙur'ani don su ɗebi alkhairan da ke cikinsa. Idan da mutane suna tadabburi akan saƙonni da yake cikin Alƙur'ani da sunna, wallahi har wadda ba su yi imani da Alƙur'ani ba da su rungumi Ƙur'anin don ɗiban abun da yake ciki domin inganta rayuwarsu. Amma wani tunani ne wato aka riga aka cusa mana a cikin tunaninmu. Wannan tunanin sai ya hana mu moran Alƙur'ani, ya hana mu moran addini. Wato nuna mana cewa shi addini kamar wani aikin lahira ne kawai. Jama'a, mun fahimta? Wannan tunanin ya hana mu mori addini. Duk wanda zai kalli addini sai ya dinga kallon shi addini wani abu ne kawai na lahira, bai shafi duniyarsa ba. To saboda haka in abu ya shafi duniyarsa ba ruwansa da addini, sai in zai yi maganar lahira ne sai ya ɗauko addini. To da yawa sai suka ɓarar da alkhairan duniyan saboda wannan tunanin. Yanzu a Ƙur'ani akwai Suratul Talaq, suran shika. Shikan ma a lahira ake yin sa? Eh, duk yayi za a gyara maka zamanka ne a gidanka? Yaya za a yi zaman aure? Yaya za ka kula da matarka? Yaya za ta kula da kai? Yaya wani zai yi abu kaza da wani? Yaya makwabci zai zauna da makwabci? Duk wannan hakokin makwabtakan a lahira ne za a je a yi shi? Ina a duniya ne da a yi. To wannan tunani da yake cikin abunan ɗin mutane, sai ga mutum a cikin damuwar da ga mafita a cikin addini, to amma tun da yana ma addinin kallon lahira ne, kuma shi yanzu lahiran ba ita bace a gabansa, sai je ya fada cikin wata musifa. Yayi za a yi, malam, idan da tunani mai kyau a ce Ubangiji ya yi magana baka gamsu ba, wani farfeso ya yi magana ka yarda da shi? Wannan ka yarda Ƙur'anin nan maganan Allah ne, ko wannan maganan da ka ji ka yarda Annabi Muhammad ne ya yi ta, yaya za a yi wani mai fashin baki ya zo da wani abu da zai kai abin da yake cikinsa? Ba zai yiwu ba. To kaga rashin hankali zai kai mutum zuwa ga haka. Shi addini wato wani irin dafa duka Allah ya ma rayuwar musulmi. Wallahi babu abin da musulmi zai nema a wajen addini sai dai wani ya zo ya ara ya yi amfani da shi. Amma wallahi musulmi bayi da buƙatar sai ya sa kafansa a waje kafin ya nemi wani abu, wallahi. Haka Allah ya shirya addini. Ya ce shara'a lakum min addini ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Allah ya ce mun haɗo muku da na Annabi Ibrahim, da na Annabi Musa, da na Annabi Nuhu, da na Annabi Isa. Allah ya ce muka haɗa da shari'ar da muka ba wa manzon Allah. Allah ya ce duka muka ɗora ku a kai. Shi yasa idan da yanzu da a samu wani likita da ya mutu shekara 40 ko 50 da ya wuce, likita ne ƙwararre, a tada shi yau a ce mishi ya je ya ga patient, magungunan da zai rubuta za ka samu kwaba ne, domin an wuce abin da ya sani. Kun gane magana? Yau a ce akwai wani likita ya mutu shekara 50 ko 40 baya, yau a tada shi ya rayu, a kawo shi wani asibiti a ce ka duba majinyata, magungunan da zai yi ta rubuta wa mutane za ka samu waɗansu ma an bar amfani da su. Saboda ka in yana buƙatar ya zama likita kuma sai ya zama updated a yanzu a kan halin da ake ciki. Saboda ka idan da akwai wani ƙwararren makanike da ya mutu kamar shekara 40 da ya wuce, yanzu a tada shi a kawo mishi motocin, waɗannan motocin zai rasa ya zai yi da su, saboda ba irin motocin da ya sani ba ne.
Amma yau inda Allah zai tada su Imamu Malik, suna tashi za su fara fatawa. Su ba su da buƙatar sai an sake wani sabis. Inda su Shekul Islam Ibn Taymiyya yau Allah zai tada su, fatawa kawai da su fara. Inda su Mala Bakar Mahmud Gumi yau da su da fatawa kawai da su fara. Amma in dai ba addini ba ne aka wuce ka shekara 40, to sai ka zo ka san yau me ake ci. Saboda haka addini shi wani abu ne da Allah wato ya tsari ne na Allah. Ai ba zai taɓa yiwuwa ya zama tsari na wani ɗan adam ba. Saboda haka duk abin da addini ya zo da shi, ka daina kallon kamar addini ba zai amfane ka a duniya ba. Ka dubi ayoyin Alkur'ani, duk inda Allah ya zo magana akan shari'arsa sai ka gana fi duniya wal akhirah, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira, a duniya da lahira, a duniya da lahira. Saboda haka rayuwarka rayuwa ce da za ta inganta. Saboda haka Allah sai ya ce walladina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ya ce a sadar da shi na zumunci. Wa yakshawna rabbahum, kuma suna tsoron ubangijinsu. Wa yakhafuna su alhisab, suna tsoron mummunan hisabi. Allah ya mana hisabi mai sauƙi. Ba abin da bawa zai taras mafi tashin hankali a ran haɗuwansa da Allah kamar idan azabansa, hisabinsa ya tsananta. Allah ce to suna tsoron haka, suna tsoron haka. Wannan zai sa su kiyaye abin da Allah ya yi umarni a kiyaye. Me yasa? Saboda suna tsoron Allah, suna kuma tsoron mummunan hisabi. Waɗansu da Allah ya faɗi munanan ayyukansu sai ya ce walahumul la'anata walahum su'ud dar. A wani ya ce walahum su'ul hisab, suna da mummunan hisabi. Jama'a mun fahimta? Saboda haka daga cikin sifar mai hankali, abu na farko shine imani da abin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wahayi. Yana daga cikin sifofinsa shine cika alƙawurra da yake tsakanin shi da ubangijinsa. Yana daga cikin sifofinsa shine mutum ne mai tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Kiyaye dokokin Allah ba a yi wa'azi ka yi kuka ka tashi ka je ka ci gaba da laifukan ka shine tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Abinda Ubangiji ya hane ka bayan ka yi kuka kuma ka gyara. Sannan suna tsoron mummunan hisabi. Wallazina sabaru, Allah ya ce kuma su ne waɗanda suka yi haƙuri, sabaru bitiga a wace rabbihim, saboda ganin fiskar ubangijinsu ranar alkiyama. Mu'mini da su ga Allah ranar alkiyama, wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira. To sun yi haƙuri ibtiga a wace rabbihim, don neman fiskar ubangijinsu. Haƙuri, malamai suka ce abubuwa ne guda uku ake kira haƙuri. Haƙuri wajen bin Allah, ka yi ɗa'a ma Allah kana so ko ba ka so, ranka ya biye abin ko bai biye ba. Idan an ce Allah ya yi umarni a yi, ka tashi. Haƙuri na biyu, kame kai daga saɓa ma Allah. Ranka na so, laifi ne, amma tun da mahaliccinka ya hana sai ka yi haƙuri. Wannan ana ce mai haƙuri. Haƙuri ɓangare na uku shine haƙuri game da jarrabawa da kuma ƙalubale da zai taso a rayuwa. Abu kaza zai taso, abu kaza zai taso, jinya zai taso, rashi zai taso, duk ga sunan ƙalubale daban-daban na rayuwa. To kuma mutum ya zama mai haƙuri akan irin waɗannan jarrabawa. To mutum ya yi wannan haƙurin don Allah. Allah ce wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah. Kun ji sifofin masu hankali? Suka tsaye da sallah, tsaye da sallah, ba yin sallah ba, tsaye da sallah. In Allah ya zo yana magana, yana magana ne akan tsaye da sallah. Ya shafi yin sallah akan lokacinta, yin sallah da khushu'i, Kana sallan kasan abin da kake yi a sallan. Wani za a yi sallah kamar yadda muka yi magrib ɗin nan, za a sallame, inda za a tambaye shi raka'an farko mai liman ya karanta, shi ma bai sani, saboda shi ana sallan ma kawai yana cikin wata harkarsa ne daban. Karatun da aka karanta a bayan Fatiha, in an tambaye shi da shi aka yi sallah ma bai san wace sura aka karanta ba. To kaga an samu matsala, saboda kaga hankalinsa bayi tare da sallar. Wa aqamu salata, suka tsaye da sallah. Wa anfaqu, suka ciyar, suka taimaka, mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta shi da shi. Yana daga cikin sifa gamammiya da galibi duk inda ka samu Allah ya ambaci mutanen kirki, to da ka samu ya sa ciyarwa da taimakawa a cikin sifofinsu. Wato taimako na dukiya, ciyarwa, ba da abinci, ba da tallafi, ba da agaji, yana daga cikin sifar da duk lokacin da aka zo ambaton wani mutumin kirki da ya dace a lahira, sai ka samu akwai taimako a cikin sifofin. Wa anfaqu, suka taimaka, suka ciyar, mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta shi da shi. Yana daga cikin darussan da muka yi kamar sati 3 baya da ya wuce, wannan watan illolin rafkana a cikin dukiya. Akwai damammaki da Allah ya ba wa mawadata wadda da yawa sun rafkana, da yawa sun rafkana daga waɗannan damammaki. Idan Allah ya ba wa mutum dukiya, malam, ya ba shi wata irin dama da duk wadda ba a ba shi dukiyan ba bai samu wannan dama. Ita dukiya wata dama ce da Allah ke ba da ita ma waɗansu ɗaiɗaikun bai. To waɗansu suka mallaki dukiyar, ba su san me yasa aka ba su ba. Suka mallaki dukiyar, ba su san an ba su don su yi meye da dukiyar ba. Wani har zai bar duniya, sai ran da aka je sa shi a kabari, ran da za a ɗauransa, haka Allah ya ce, sai ya ankara ashe ita dukiya in an ba wa mutum ga abin da ake yi da ita, sai ya ce ma Allah kaɗan ban wani lokaci in gyara. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqulu rabbi laula akkartani ila ajalin qarib. Zai ce Allah ɗan ƙara mun waɗansu ‘yan mintuna, fa asaddaqa, in yi sadaka, in yi taimako, wa akun minas salihin. Allah sai ce mishi walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Wani yakan mallaki dukiyar har ya ƙare, har ya bar duniya, bai san me ake da ita ba. Wata rana sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka ce mishi zahaba ahlud duthuri bil ujur. A wata riwaya zahaba ahlud duthuri bid darajatil ula wan na'imil muqim. Suka ce ya Rasulullah, masu dukiya sun tafi da darajoji mafiya ɗaukaka da ni'imomi madawwama, duk wata kujera ta daraja da Allah ya bayar. Sabai suka ce wa Annabi duk masu kuɗi sun tafi da wa'annan mukaman. Wannan ni'imil muqim, sun kuma tafi da ni'imomi madawwama, duk wani abun da zai sa mutum ya dawwama a cikin ni'ima ranar alkiyama. Sabai suka ce wa Annabi masu kuɗi sun tafi da shi. Annabi bai ce musu ba haka ba ne, sai ya ce musu wai me yake faruwa ne? Suka ce yusalluna kama nusalli, suna sallah yadda muke yi, wa yasumuna kama nasum, suna azumi kamar yadda muke yi, wa yu'tiquna wala nu'tik, suna yanta bayi, mu ba mu da kuɗin da za mu yanta bayi, wa lahum fadlun min amwalin, suna da rarar dukiya, yahujjuna biha, suna aikin haji da kuɗi, wa ya'tamiruna biha, suna umra da kuɗin. Suka yi ta lissafo ayyukan da masu kuɗi suke yi wadda talaka ba zai yi ba. Annabi sai ya ce to bari in gaya muku wani abu wanda in kun riƙe, duk wadda kuka wuce mishi, duk wadda ya wuce muku da ku kamo shi, ko kuma duk wadda kuka wuce mishi ba zai ga ƙiyar ku ba.
Annabi sai ya ce ku je, kowane tasbihi sadaka ne, tahlili sadaka ne, tahmidi sadaka ne, in kaga wani abu da zai cutar akan hanya ka ɗauke, sadaka ne. Annabi ya ta lissafa musu. Suka je suka kama masu kuɗin, suna je su ma sai suka fara. Suka sake dawowa suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk abin da kace mana muyin nan masu kuɗin masu fara. Annabi ya ce musu ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Yace falala ce kawai ta Allah da yake ba da ita ma wanda ya ga dama. Kawai sun wuce ku, sun wuce ku, falala ce ta Allah, falala ce ta Allah. Sahabbai ne dukansu, da me waɗannan suka kere waɗannan? Da dukiyarsu. Amma kun ji su kuɗinsu, ai kun ji abin da talakawan suka faɗa, suna kaza da kuɗin, suna ‘yanta bayi da kuɗin, suna sadaka da kuɗin. To mu yanzu mai kuɗi ana gane mai kuɗi ne daga gidajensa da kamfanoninsa, amma ƙarya ne ka ce wai an gane wane mai kuɗi ne saboda taimakonsa. Su kuma ana gane wane mai kuɗi ne ta hanyar taimakonsa, ba wai da riga ne zaka ce ya fi wane da wane ba. Mun fahimta? Shi yasa Allah ya ba da labarin wani mai kuɗi da ta ɓaci mishi ranar lahira, sai gashi a filin alkiyama yana nadama, yana ihu, yana neman ɗauki. Ma a gana anni maliya, halaka anni sultaniya, yana cewa dukiyata bata amfane ni ba a filin alkiyama. Ma a gana anni maliya, na yi kuɗi, dukiyata bata amfane ni ba. Halaka anni sultaniya, dama, fawa da na samu a rayuwa ya tafi, ban more shi ba. Kai kana jin wannan da yake cewa ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ka ɗauka manyan gidaje ne bai gina ba? Wannan da yake cewa ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, kana jin kamfanoni ne bai da su? Da ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ka ɗauka manyan ababen hawa ne bai da su? A'a. To shi a duniyan ya ɗauka haka ake yi da kuɗi. Sai da ya isa gaban Allah sai ya ga ai abin da ake yi da kuɗi daban, abin da ya yi da kuɗi daban. Duk abin da za ka yi a rayuwa wadda Allah ya halatta maka, gidanka mai kyau, abin hawanka mai kyau, abincinka mai kyau, suturanka mai kyau, kamfanoninka, komai ka yi, amma kar ka yadda da dukiyarka baka gina lahira ba. Wannan asalin wauta ne. Kar ka yadda baka gina lahira, ya zan dukiyarka ka yi amfani da ita wajen gina lahirarka. Shi Allah ya ba da zaɓi biyu wa mai dukiya. Ya yarda dukiyar ka tura ta gaba ta yi gaba, kai ka je ka same ta kwaɗo a can. Allah ya yarda. Sannan ya yarda ka yi sadakatu jariya, kai ka yi gaba, dukiyar ta biyo ka a baya, amma ka ɗauka ku tafi tare ne, ya ce bai yarda ba. Ku tafi tare bai yarda ba, amma ya yarda yanzu ka tura gaba. Yau in ka raba abinci aka ci abinci, in kai abinci, abincin yana can yana jira kafin ka iso. Idan ka ɗauki ₦10,000 ka ba ma wani kyauta, kaga 10,000 nan ba za ta yi kwana 3 a hannunsa ba, amma kai wallahi za ka mori 10,000 har abada, har abada. Idan ka ba wa mutum kyautan 10,000, wallahi tallahi 10,000 ka tana nan har abada. Idan ka ga wani a gefen hanya ka ɗauki 200 ka bashi, wallahi 200 nan za ka more ta har abada, shi kuma a ranar zai more ta. To Allah ya yarda ka yi aikin dukiyar ta yi gaba ka biyo ta, sannan ya yarda ka yi wani abun da kai ka yi gaba, dukiyar ladan na biyo ka, duka ya yarda. Amma ka ɗauka ku tafi tare bai yarda ba. Ku tafi tare bai yarda ba. To Allah ya ce suna ciyarwa, suna taimakawa, sannan ya ce sirran wa alaniya, a fili da a ɓoye, ko a sirrance ko a bayyane. Da yawa ayoyin Alkur'ani idan suka zo magana akan taimako ko infaki, to da ka samu Allah na ba da zaɓi biyu. Qul li ibadiyal ladina amanu Yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Yana daga cikin jahilcin mutanenmu da yawa, in za a yi wani infaki ko taimako a bayyane sai a ce wai riya. A'a, Allah zaɓi ya bayar, ko a yi a ɓoye ko a yi a bayyane. Allah ya ce amma a yi a ɓoyen shi ya fi. In tubdu sadaqati fa ni'imma hiya. Allah ce in kun bayyanar da sadaka a fili, kuka yi ciyarwanku a fili, Allah ya ce ma dalla da ita kuma da mu biya. Wa in tukfuha, in kun ɓoye, wa tu'tu hal fuqara, kuka ba wa fakirai a ɓoye, fa huwa khairul lakum, wannan shi yafi. Saboda haka bayyanarwan akwai dalilin da ke sa da hikimomi da ya sa Allah ya ce za a iya bayyanarwa, saboda wani in bai ga ana yi ba baya yi. Akwai wani bawan Allah da ya sayi shinkafa sai yana raba wa marasa ƙarfi mudu uku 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 uku. Wani dattijo da ya zo aka bashi mudu ukun sai ya fashe da kuka. Wani shi kuma ya zo wucewa da motarsa inda aka ɗan yi gosulo ana karɓan abincin, ya ɗan ɗaga ƙafa sai ya ga dattijon yana kuka, sai ya soke glass ɗinsa ya ce mishi, "Baba, me ya same ka?" Ya ce, "Shinkafa aka ban mudu uku kyauta." Sai ya ce mishi, "Ina ne gidanka?" Ya ce, "Yana waje kaza." Sai ya sa yaronsa ya je ya ga gidan mutum. Sai ya sa aka sayi kayan abinci aka kai mishi. Sai ya je ya sayi shinkafa wannan 25 kg nan, buhu 500, ya ce a raba. Yanzu kaga ai don sanadiyar wannan ne ai yayi. Wataƙil shi tun da yana zaune lafiya yana ganin abin kamar labari ake yi. To amma wani idan ya ga an yi, shi ma sai ya zabura sai ya yi. To akwai hikimomi wajen bayyanarwa. Idan babu wata hikima ko wani abu da ake so a isar na saƙo, to a sirrance shi ne abin da ya fi. Amma kar ku ga wani yana yi a bayyane a ce riya yake yi, wannan kuskure. Allah ya ba da zaɓi, ko a bayyane ko a sirrance. Wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Allah ce kuma suna infaki, suna ciyarwa, suna taimakawa a sirrance ko a bayyane. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Allah ce kuma suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Idan aka mishi mummuna sai ya mai da martani da kyakkyawa. Wannan shine sifa na ibadur Rahman. Allah ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Allah ce ka dinga mai da martani akan mummuna da kyakkyawa. Kai ɗalibin ilimi ne, Ustaz ne, saboda ka course da kai kai shine na kirki. Kar ka yadda wani ɗan tasha ya zo ya maka abin da ya ma, sai ka mayar mishi da martani da irin nashi. Yanzu kaga course ɗinsa shi yake aiki tsakanin kai da shi. In yi ma rashin kirki, kai sai ka mai kirki, don abin da ka koya kenan, abin da shi ma ya koya kenan. Waye zai yi galaba a tsakaninku? Kai. Kai. Kaso mai yawa na da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara ne a kanta da ɗabi'unsa masu kyau, da ɗabi'unsa masu kyau. Saboda haka wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqubad dar. Allah ya ce to waɗannan sun dace da kyakkyawan ƙarshe da gida mai kyau, shine gidan aljanna. Ma'ana ula'ika lahum uqubad dar, waɗannan suna da kyakkyawar makoma, shine gidan aljanna. Allah sai ya ce jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Allah ce abin da za a musu sakayya da shi, makomarsu mai kyau da suka dace nan. Allah ce jannati adnin, aljanna ce ta zama, yadkhulunaha, za su shige ta, wa man salaha min aba'ihim, da waɗanda suka kyautata cikin iyayensu, ubanninsu, wa azwajihim, da matayensu, su kuma matan da mazajensu, wa dhurriyyatihim, da zurriyarsu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin. Mala'iku za su yi ta shigowa gidan aljanna ta kowace ƙofa. In sun shigo sai su ce musu salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata gare ku saboda haƙuri da kuka yi a rayuwar duniya. Fa ni'ma uqbad dar, madalla da wannan kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan gida da kuka samu a ƙarshen al'amarin ku. Kasan wani idan ya zama ya fetsari, shi gani yake yi Rashin mutuncin ma shi ya fi kowa iyawa ne. Rashin arziki ana zuwa a koya a wani gune. Kun gane maganan? Wato idan mutum ya zama maras kunya ne, shi gani yake rashin kunyansan kamar ya fi kowa iya yawa. To ai akwai waɗanda tsoron Allah ne ya hana su zama irinka. Mun gane? Yanzu akwai wani ashar da wani zai a ce ma wani ya maimaita, ya ce ba zai iya maimaita ba? Babu. Amma aya ce za a ja a ce kai ma ja ka gagara ja. Sadaka ne za a yi, wani ya cire kuɗi ya sadaka, a ce kai ma ka yi ka gagara yi. To shi abun arziki shi ne ake alfahari da shi, ba a alfahari da mummunan abu. Saboda haka za su ce musu amincin Allah ya tabbata gare ku saboda haƙuri da kuka yi wajen bin Allah, kun yi haƙuri wajen ɗa'a, kun yi haƙuri wajen kame kanku daga saba ma Allah, kun yi haƙuri akan jarrabawa da Allah ya muku. Fa ni'ima uqbad dar, to madalla da wannan kyakkyawan ƙarshe da kuka samu. Allah ya samu dace, Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Akramakallah.
Za a yi tambayoyi ko na minti 15?
To, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
To, bismillah.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da samun zuwan malam wannan guri kuma da lacca da aka gabatar wacce take taɓa zuciya gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah kuma ya biya da aljanna. Insha Allah za mu yi amfani da minti 15 wurin amsa tambayoyi.
Minti 15 ya yi yawa.
Sannan kuma bayan an gama
Na'am.
insha Allah, sannan bayan an gama, babban limamin wannan masallaci zai godiya na musamman insha Allah. Saboda haka tambayoyi na fara da ta dama.
Malam, ba masu tambayan nan, ku ne kawai ku.
Akwai wanda babu
Na'am. To ba shi kenan ba.
Babu ko?
Babu mana. Na'am, alaikum salam. Na maganan zumunci. Eh. Na ba za ka yi alaƙa da shi alaƙa ta tarayya ba, amma alaƙarsa na zumunci wannan tana nan. Ko da ba musulmi ba ne, a ce kana da wani ɗan uwa wadda ba musulmi ba ne, to ba zai yanke alaƙar wannan zumuncin ba. In bai da lafiya za ka duba shi, in yana bukatan taimakon magani ko jinya a matsayinsa na ɗan uwanka za ka ɗauke shi ka kai shi asibiti, in ya kai ka fita da shi waje a yi jinyarsa za ka fita da shi. Amma duk abin da ke alaƙa na addini, to nan ba za ka shiga cikin hidimarsa ba. Sai dai idan mutum ne mai yaɗa alfasha ko munanan aƙidarsa, misali ɗan shi'a ne, yana daga cikin kuma masu yaɗa wannan aƙidar, to da ka yi baya-baya da familinka da shi don kar ya raɓi yaranka ya fesa wannan guban a cikinsu. Saboda haka sai a yi wannan alaƙar ta zumuncin a nesa. Amma in ba yi da wannan haɗari, to za a yi alaƙa na zumunci, amma duk wani abu da ya shafi misali irin bikinsu da sauransu ba za ka halarta ba. So ba zai yi misalin don wani kwalin ɗinka ko wani wadda ba musulmi ba ya mutu a ce ka je wajen biso ko wani abu. A dama ya kamata duk wadda za ka yi hulɗa da shi ya san ka da addininka da aƙidarka. So kar ma a taso da wani abu, ya san abin da za ka iya, san abin da ba za ka yi ba. Abu kaza addini na ya hana ni, abu kaza addini na ya hana ni. Saboda haka za ku je ku a taimake shi a yi jinyansa, ko ba musulmi ba ne, ku biya mishi kuɗi a je a kula da shi. In ya rasu kuma sai ku ɗauki gawansa ku ba mu ƴan uwansa ya ku watse abun. Shi kenan, magana ya ƙare. Yawwa, eh. Shi kenan ba? Na'am. Yau da mu muke kwakulo tambayoyin nan da kanmu. Na'am. Na'am. Wallahi bayi da wani fa'ida, yana magana akan zagin shugabanni. Bayi da wani alkhairi ko munanan addu'a ma shugaba ko wani abu da yake alaka da haka. Kullum abin da ake buƙata ga musulmi shine ya zama tsarin shari'a ita yasa a gaba gare shi. Abin da ake musu addu'an shari'a da neman dacewa. Idan har al'amarinsu ba al'amari ba ne mai kyautatuwa, to a roƙi Allah mafita a kansu da kuma canji a kansu. Amma munanan addu'o'i ko la'ana ko zage-zage, wannan baya daga cikin abin da zai ba mu al'umma mafita. Allah ya samu dace. Na malam.
Menene hukuncin mutanen da za ku zo ku haɗa sahu da su? Yana ganin ko shi babban mutum ne ko ya fi ka wani abu na rayuwa. Duk da dai ba wai ka sa kaya ba ne, ka sa dai kaya daidai na wanda kake da shi. In ka haɗa sahu da shi sai ya ja, in ka sake bin sa sai ya sake ja. To menene hukuncin sa? Zan iya
A dama ai ba ma wadda ya kallafa maka dama wajen tsayuwan sahunka, iya abin da aka kallafa maka kai ka tsayi da sahu, ba a kallafa maka na gefen ka kai da ka sa ya tsayi da sahu ba. Liman shi zai yi umarni a daidaita sahu, sannan ya halatta ya biyo mutum har gun da yake tsaye ya ce mishi ga yadda za ka gyara sahu. Saboda haka shi liman shi yake da wannan haƙƙin. Kai idan aka ce a daidaita sahu, ka tsaya ka tsayi da kafafunka, in ya matsar da kafarsa akwai ran da za a haɗa kafa. Wannan ma ƙauyanci ne. Wai saboda kai wani babban mutum ne, to babban mutum har a masallaci? Saboda haka shi da zai haɗa sahu da mutane ba, ba zai manna kafansa da kafan wani ba. Wannan to duba bata lokaci wani. Wannan duba ba yaudaran kai ba ne. Wallahi malam, duk wanda yake jin haka a ransa, wallahi ya yaudaru da duniya. Wallahi malam, ya yaudaru da duniya. Wai har ka ce akwai wani musulmi da a sahu ma ba za ka haɗa kafa da shi ba, wallahi yallaɓai ka yaudaru. Wallahi ka yaudaru, duniya ta ruɗe ka, ta ruɗe ka. Na malam. Akan wallahi malam, malamai sun yi maganganu da saɓani a kai mai yawa. Wannan dole sai an samu lokaci a tattauna shi yadda za ka fahimta. Na'am.
Direba ne yake mota, sai zama cewa a cikin motarsa ba shi ne yake da laifi ba, ya samu accident a cikin motarsa ne, idan mutum ya rasu, shin zai azumi ne ko?
Wallahi malam, fatawa game da irin haɗurra da sauransu nan yana daga cikin abin da da yawa malamai sukan samu kurakurai a kai. Shi ba dama a yi hatsari ka ba da fatawa akan azumi na kan wane ko wane, dole sai ka san ka'idodin hanya. Ta iya yiwuwa a idonku wane ne bai yi daidai ba, alhalin wadda aka bugen ne bai yi daidai ba. Yanzu kowace hanya akwai abin da ake buƙata a tafi a kai, akwai wajen ƙetarawa, akwai wajen kaza. Shi yasa ƙasashen da suka ci gaba, kafin a yi fatawa akan accident, sai jami'an kula da haɗurra sun zo sun yi aune-aunensu, 'yan sanda sun fitar da sakamako, ga mai laifi, ga kaza, to sai a yi fatawa mai laifi shine kaza. Amma kai yanzu misali kana ba da fatawa ne, abinda aka haɗun zai iya yiwa kai a ganin ka laifin wane ne, amma a ka'idar tuƙi ba laifinsa ba ne. Kun gane magana? To wannan sai ya zama an ba da shi kuskure. Saboda haka duk yadda zaka suranta, idan ba har an bincike ne ya tabbatar da wani laifi yayi ba, so kai ba za ka iya hukunci da cewa laifin wane ba ne har sai masu ilimi akan abun. Yanzu za a je a yi hatsarin a inda aka yi hatsarin, su wadda suke da training akan abun in sun je gun suka yi aune aunen su, za su gane mota kaza ne ta yi kaza, ta yi kaza. Haka ne ko? Amma malamin shi ba zai gane ba sai labarin da aka bashi. To ƙarshe ya je ya ɗora ma wani azumi wadda ba shi ya cancanta ya azumi ba. So wannan yakan biyo bayan bincike. Idan hukuma ta yi bincike aka tabbatar ga wadda ya yi laifi, to sai a yi fatawa gwargwadon abin da ya yi laifi. Kamar jinya ne, da yawa mutanenmu sukan yi tambayoyi akan wannan a game da azumi. Galibi shi malamin ba likita ba ne. In ka mishi fatawa akan jinyan, jinyan ya kai a sha ko bai kai ba, a biya ko kuma a'a ba za a warke ba, to ya kamata in aka samu wannan a samu report na likita. Shi idan ya yi bayani, kai kuma sai ka gina fatawarka akan bayanin likita. Amma kai da baka san kwa girman ciwon, mun fahimta ko? Akwai cutar da in ta kai mataki kaza za a ce wa mutum kawai ya ci gaba da ciyarwa, ba sai ya yi azumi ba. Me yasa? Saboda in ya dige azumin, ciwon zai iya tashi ko zai iya dawowa. Akwai wadda kuma in aka yi jinya na lokaci kaza zai iya warkewa ya ci gaba. Kaga wadda zai iya warkewa sai a ce je ya yi ta shan magani, in ya warke ya biya. Wadda kuma ba zai iya warkewa ba saboda abin da aka yi bincike na ciwon, kaga sai a ce kawai ya ciyar. To shi mai fatawa ba zai iya rarrabe waɗannan abubuwan ba. Kai kuma ba kai ne za ka mishi bayani ba, tunda ba kai ne likitan kanka ba. To irin waɗannan suna bukatan taka tsantsan wajen fatawa a kansu, saboda kar a ba da wani hakki ma wadda ba shi ba ne ma abocin hakki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.